Sarkin dambe kenan Garkuwar Cindo na ɓangaren Gurmaɗa, inda za su ke ni mai girma mai ɗau girma yanzu yanzu a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Sarkin dambe Ali Kanin Bello shi ma gashi nan ya bayyana, inda za su fafata dambe su yanzu yanzu a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere, inda dambe ne wanda an yi shi a gidan Ciyaman ɗan Maliki ya kai dambe biyar ko dambe shida, damben da bai saba yin gwani ba. Gare da diana da bakin dambe tsakanin shi Bagon Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmada, shine dogo, shine bago, shine daga ɓangaren Gurmada, sai shi Garkuwar Carki daga ɓangaren Arewa Jamus, shine ƙarami kuma shine mai tarin gashi a kansa, shine daga ɓangaren Jamus. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Isa mai naman shanu jihar Sokoto. Ogere, ka sa idan ka akan wannan damben, ga gwanin kanan Garkuwar Carki daga ɓangaren Arewa Jamus. Ga su suna cin kuna makwaɗi, ga su suna ɗauki ba daɗi. Ga dambe na dai.
Yaƙi ya kawo ka. Yaƙi ya kawo ka.
Ga dambe na dai. Ga dambe nan dai ana ɗauki ba daɗi. Ɓangaren Gurmada da ɓangaren Arewa Jamus.
Idan Allah ya kai mu gobe da yayin talasa ba ta samu damar yin dambe. Ni haƙƙi na na kallon da zan yi yau. To, ina ka fi sunan da shi ne ke ga shi ke. Subhanallah. A da kafa da Allah a biya yan kallo don gobe su dawo.
Ga dambe nan dai. Tsakanin shi Aljanin Dila na ɓangaren Gurmada, shine mai dogon wando baki, shine mai dara a kansa, shine daga ɓangaren Gurmada, sai shi Zumudi Bahagon Ɗan Ali, shine mai hular saki a kansa, shine daga ɓangaren Arewa Jamus. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai, ga dambe nan dai, ga dambe nan dai. Kai dambe.
A ga sunan dai suna kuma ba daɗi. Subhanallahi. Kai. Nan ne. Wallahi ne da kafa a biya yan kallo. Da sama da wuri da su ba daɗi kare ya targade Ubangiji Allah shi kare. Aha. Yawa. Nan ne. Eh. A sai da kafa da Allah a biya yan kallo don gobe su dawo. Eh, na waje kake da baka labari. Eh, na ciki yana ba idanu na abinci. Eh.
Kai ma wani wani ɗauki haka a
To,
Dambe mai ƙarfin ɗan Ali, mai ƙarfin ɗan Ali, Zumudi kafi ɗan Ali dambe na ɓangaren. Garin nan dai an koma tsakanin shi aljanin dila da aka bige yanzu yanzu nan daga ɓangaren Gurmada, sai shi garkuwar carki na ɓangaren arewa Jamus. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe ciyaman ɗan malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan dai na yaran matasa, ga dambe nan dai, ku ƙara gaba can, ku ƙara gaba can.
Sai ka zagayo. To ga dambe nan dai tsakanin garkuwan sarki aljanin dila ya tambaye shi zai yi mai joji, tambaye shi ya gaji, ya gaji, ya gaji na cewa ya gaji ko ya kake ta duba inda ba kowa ya gaji a sarki wa duka wuta, sarki wa duka wuta, sarki wa duka wuta ne, sarki wa duka wuta, wa duka wuta, ka gaji, wa duka wuta, ya gaji, tambaye shi ya gaji na cewa tambaye shi ce sarki ya gaji, ya mutu, ya mutu, kai sai ya faɗi ya huta. Babu. So.
Mai gida Bakar. Mai gida Bakar.
Dambe ɗaki da duhu.
Damo na shagon DJ, shi an damo na shagon.
Eh, wallahi Allah. Ɗauka ɗauka ba. Subhanallahi, ga sarki nan. Eh, ga sarki nan, ga sarki nan. Eh, dole. Dole a ce mu zan iya baba.
Shi na an shafa.
Wallahi Allah.
Taɓa kai ne.
Sosai. A nawa da kake za a baka labarin wannan shahararren da ake bugawa domin na ciki yana ba idanu ne abinci.
Da
Amma da ya ko da ta yan bori ce, to muna neman ta zo. Eh, garkuwa Ali da shi da Ali ganin Bello.
Ya yi kenan.
Ga su nan za su fafata a yau. Sannan da aka daɗe ana muku alƙawari, to a yau insha Allah za a fafata shi. Don haka Ubangiji Allah ka kare.
Wannan damben yau za a yi, gobe za a yi, gobe Lahadi ma za a ƙara biyan in kallo a wannan damben.
Dole.
In ba Allah ya sami bincika ne kawai na samu ne to zan sanar da ku yadda za a yi gobe.
Wallahi. Kwana 5 ma aka ce za a yi ana bugawa.
Wuce ma haka duk da duk suna.
Eh, wallahi Allah.
Eh, shi ma.
Ba hawa fiya. Don haka kariya targaɗe, Ubangiji Allah shi kare. Amma faɗuwa idan ta zo, to muna neman ta koda ta yan bori ce. Eh, gada ka yadda a baka labari, da a baka labari gara ka bayar. Eh, kawai kada ka yadda a baka labari.
A tashi wucewa.
Eh, na ciki yana ba ido ne abinci. Eh, wannan lalla. Allah shi kare. Wace Allah shi kare bacin rana.
Na ɗayan ta yi na ka ce gurin maka ya kai ne ka samu
Eh, sai hannu ne ko ya haƙuri shi ƙare.
Shi ne sannan ka so ya aka haɗa dambe a yi gaggawa a yi damben to wani bai shigo ba.
Ko ya haƙuri.
Yanzu kaga an haɗa ku kuma ga damben haƙuri damben su a yi damben su ali ba irin jira ba ne damben nan da nan za a yi shi ko ba kisa a ƙare shi su an shi kuɗin su ba ku ba ku taɓa.
A ko ya
Eh. Domin haka za mu taimaka muku da addu'a irin tamu rauni kare ya targaɗe Allah ya tsare.
Ba da sai ko ya haƙuri mana. Ba da
Idan faɗuwa ta zo a faɗi mu zagaya amma ba mu son rauni. Kawo na.
Banda malowaci.
Eh, in kuma ya sa ya kawo na to ya sai ne. Eh, ta samu dangin ƙwarmai.
Zango. Kuma in mutum ya koma mana dungu.
Muna cewa ɗoron babarsa.
Sisi.
Allah, dungu ta kyau.
Za a shiga dambe tsakanin sarki Ali Kanin Bello da kuma garkuwar Cindo sarki mai tuta uku. Na waje ka shigo ka bayar da ka abinci ga damben nan an shiga tsakiyar fili. Sarki Ali Kanin Bello rafali ya samu salatu da hannunsa.
Jiya jiya dan kalo kuna magana ba mutum bai sage mu jiya a ranar ba.
Sosai.
Bai sage mu ba. Ga dambe nan a biya ku. Dambe kun zo Kano kenan a biya ku.
Eh.
Ƙwarai shi kenan. Eh, da ya ce haka take. Eh.
Tau, kamar ya targaɗe kare Allah ya tsare.
Kai ce wanda bai shigo da kashi ba ya zo ya manta da a ba shi kashi.
Zuwa ga hagon ɗan sanda, da ciya ba ko na mai jajaye. Idan ka faɗa ka zago ba. Da ciya ba ko yana gobe abin da ciya ba ko na mai jajaye.
Ahmad ɗan zaki.
Ruwa da kada
Kanan Bello kenan na ɓangaren arewa Jamus,